Wasa da hankalinka ne yake. Wa yahsabuna annahum muhtadun. Kana tsammanin kana bin bid'a, kuma kai kana tsammanin wai kai shiryayye ne, wai kai na bawan Allah ne, wai kai masoyin Annabi Muhammad ne. Gashi kuma kana yaƙa Annabi Muhammadu. Ka ɗauko wani mutum ka ɗora shi matsayin Annabi Muhammadu, kana mishi girmama wadda kake ma Annabi Muhammadu. Irin yadda ka yarda Annabi baya kuskure, ma'asumi ne, komai ya faɗa za a karɓa 100% ko an gane ko ba gane ba, sai aka kawo wani mutum shi ma kace shi ma wannan darajar kamshi. Ka kawo wani mutum kace shi ma ka mishi irin wannan kimai.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a, barkanmu da safiya, da fatan kowa da kowa ya tashi lafiya. Barkanmu da zuwa wannan tashar tamu mai suna M Sunna TV. To, idan yau ne farkon zuwanka wannan tashar tamu, ka danna mana subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa, domin idan muka saki sabon bidiyo YouTube su yi notifying ɗinka cewa mun saki sabon bidiyo. To jama'a, ci gaba dai da kawo muku bidiyoyi masu amfani da albarka a wannan tashar tamu mai amfani da albarka. Yau mun sake kawo muku bidiyo ne akan Malam Muktar, wanda yake wa ‘yan bid'a kaca-kaca. Ya yi wa ‘yan bid'a kaca-kaca saboda abin da suke aikatawa. Ya yi bayanai sosai, ƙwarai ma da gaske ya yi bayanai sosai, ya kawo hujjoji. To jama'a.
Ƙasƙantattun da Allah ya wajabta ƙasƙanta su. Babu wani wanda Allah zai wajabta ƙasƙanta shi kai ɗauka ba zai ƙasƙanta ba, ƙarya yake wallahi. An gane ko? Dole ne ka gane mutane, kar ku ba kanku wahala, wasu na yawo da hankalinku, zamani ho yayi nisa, Dujal yana gaki da bayyana, ƙananan duk sun bayyana, ga sanan he aiki suke, to babban ma na kusa. To ku fahimta, tambaya biyu ce kawai za ka amsa. An gane ko? Ma za kuntum ta'budu, ma za ujibtumul mursalin. Me kuka bautawa a duniya? Bautakka wa kama? Allah ne kaɗai kama? E, ta zama bauta karɓaɓɓiya wanda za a baka lada, a baka sakamako a kanta. A'a, ba Allah ba kama, ka haɗa Allah da wani, ko kuma ba kama Allah ba ma kwata-kwata wani kama, wannan ko ta zamanto an garwaya da ta Allah ta wani, ko a ma wani tsantsa, ko a garwaya ko kada a garwaya, in dai wani ya shigo, Ubangiji ba zai karɓa ba. Ana agana shuraka an shirki. Allah ce ni ne mafi wadatar abokin tarayya daga amuna abokin tarayya. Duk wani wanda yake tarayya bawa, ni bana tarayya bawa da wani. Man amila amalan ashraka ma'i gairi, duk wanda ya aikata kowane irin aiki ƙarami ko babba sai ya haɗa ni da wani na, taraktuhu wa shirkuhu, zan ƙyale shi da wannan abokin tarayya ta, in ce ni na haƙura da nauje na, bana so abokin tarayya ta je ya biya. Shi kuma abokin tarayya bai iya biya. Mun fahimta ko? Da haka nan ma za kuntum ta'buduna, mi kuka bauta ma? Tambaya ta biyu, ma za ajubtumul mursalin, da mi kuka amsawa annabawan Allah manzanni? Bai yiwuwa baka amsawa Annabi Muhammadu ba, kowa ka amsa ma, kuma ka riƙa ƙida kanka a cikin shiryayyu, wallahi shedan ne ya yaudare ka. Kawo wani mutum shi ma kace kai ba ma Annabi Muhammadu ba, kai hatta da Allah yana iya takara da Allah. Kai ka ji ana ba da wani labari, idan ka hudda ƙarshen zamani ya zo, kai in a cikin duniyar masu hankali ta kaka za ka ba da wani labari. Ba ku ji wani a cikin social media ba yana bayani wai Abdulkadir Jelani wai ya tada rigima a lahira, wai ya tada rigima a lahira, wai yake cewa wai Annabi Muhammadu ne ya ɗare mishi gindi ya tada rigima a lahira. Ka ji wai ka ga wani kulle-kullen iskanci. Wai me ma ka rigima ya je lahira ta da rigima? Wai yana nan duniya ne wani mutum ya mutu cikin masoyan shi, shi masoyin nashi bai fa san Allah ba, bai san manzan Allah ba, bai san addini ba, iya Abdulkadir ya sani. Kenan kaga bai yi sallah ba, bai yi azumi ba, duk abin da ake bai san sa a aikace ba. Mu kuma ai manzon Allah ya gaya mana idan mutum ya je kabari za a mashi tambayoyi ga su. Na ɗaya, man rabbuka? Na biyu, wa man nabiyuka? Na uku, wa ma dinuka? Ko Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa ammal abdul mu'min, amma bawa mu'mini Allah zai ba shi dama ya amsa ya ce rabbi Allah nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam dinil islam. Haka ne ko? Sai manzon Allah ya ƙara ba mu bayani yake cewa za ta zubo mishi tambayar gaba ɗaya. Da farko za su mishi ɗaya ɗaya ɗaya, su ce man rabbuka, in ya ba da amsa. Sai su ce wa man nabiyuka, in ya ba da amsa. Wa ma dinuka, in ya ba da amsa. To yanzu in ya gama ba da amsa, sai su zuba mishi tambayar gaba ɗaya tare da tsawa don su firgitar da shi. Sai su ce mishi man rabbuka wa man nabiyuka wa ma dinuka. Shi kuma gaba ɗaya sai Allah taimaka mishi sai ba da amsa ya ce wannan rabbi Allah nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam dinil islam. Fanadal munadi minas sama'i, sai wani mai kira yayi kira daga sama, in ji manzon Allah yake cewa an sadaka abdi, kai ku ƙyale bawa na yayi gaskiya. Kun tambaye shi, kun jarrabe shi, wane ne ubangijin shi, ya ce ni ne. To wannan abin da ya faɗa gaskiya ne, ku ƙyale mini bawa na. Wa ya aiko su yi tambaya? Wa ya ce su ƙyale bawa? Sai Allah ya ce musu ku je ku jayi mishi shunhuda daga gidan aljanna, ku buɗe mishi ƙofa zuwa gidan aljanna, ƙamshi da wannan ɗin ta ya riƙa kawowa a cikin ƙabarinsa, a yalwata mai kabarinsa. Kaji waliyin Allah, sai a sa haske cikin kabarinsa, a buɗe kabarin ya yi faɗi iya inda za ka iya hangowa da ƙarhin idonka mai lafiya, to nan ne faɗin kabarin gaba da yamma, kudu da arewa. Kaga a nan ake haskawa, ba ka zo nan duniya ba kana haske haske da tocila. A can ake haske a irin wannan wurin. Allah ya sa haske cikin kabarinka ya zama to rawdin min riyadil janna. Sai manzon Allah ke cewa amma wa ammal abdul kafir awul munafiq, amma bawa kafiri ko munafiki ko fajiri, idan ya je lahira mala'iku su tambaye man rabbuka, sai ce ha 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 la adri, ban sani ba. Waye annabin kai? Ce ban sani ba. Waye me addinin ka? Ban sani ba. Sai su dake shi da wata guduma wanda ƙaran da zai yi duk halitta Allah suna ji banda aljannu da mutane. To shi wannan mutumin haka ya zo yana cikin bayan da ko dai fajirai ne ko munafukai ne ko kafirai ne, bai dai san Allah ba. Mala'iku suka ce musu, shi ka ce mafi man rabbuka, ya ce musu Abdul Qadiri. Wa man nabiyuka, suka ya ce musu Abdul Qadiri. Wa ma dinuka, Abdul Qadiri. Suka daga guduma za su bige shi, sai ga Abdul Qadir ya keto ƙasa ya zo cikin kabar, ya ce ku saurara, me ke faruwa ne? Me ke faruwa? Kaga a ce su tsaya din ma ta tsaya da Allah akwai reni ko babu? Wai suka dakata suka ce mun tambaye shi Allah bai sani ba, mun tambaye shi manzon Allah bai sani ba, mun tambaye shi addini bai sani ba. Ce to ai tunda mabiyina ne, ni na san Allah, shi kuma ya san ni, ya ci albarkaci na mana. Suka ce a'a, mu Allah bai gaya mana ba idan bai san Allah ba mu ƙyale shi, kowa ya sani. Ya ce musu to ku ƙyale shi. He suka koma suka ce ya Allah, ga abin da ke faruwa fa, yaya ne? Allah ya ce ni umarnin da na baku, wanda bai san ni ba ku dake shi. Me zai hana bai san ni ba ku dake shi? Wa ya ce a dake shi kenan? Wai da suka dawo ya suka ce Allah ya ce a dake shi. Ya ce wallahi ba za a dake shi ba. Suka koma suka ce ya Allah, a karo na uku, gashi wa Allah ka ce mu dake shi kuma Abdulkadir ya hana. Ya ce na ce ku dake shi. Ya ce wallahi ba za a dake shi ba. Kai ku tsaya ku yi. Wai da suka daga guduma, wai sai Abdulkadir ya kama su da kokowa ya ƙwace gudumai. Da ya ƙwace gudumai kuma sai ya ce to ku saurara ku ji, na rantse da Allah za a yi bala'i a lahira, kuma in kuka taɓa ni duka ma za a yi asara. Wannan mutumin bugon shi haɗari ne, zai tada bala'i a lahira, domin zan je in ƙona wuta ta zamanto ba ta da amfani, ba ta iya ƙuna, zan lalata aljanna, ba wanda za a sa ji daɗinta. Wai shi ne sai Allah ce to a yi haƙuri a ƙyale shi, Abdulkadir tun da ya husata, a yi haƙuri a ƙyale shi, a bar mishi mutumin nashi. Tsakaninka da Allah wannan girmama annabi ne? Wannan girmama Allah ne? Wai sai in ya dankara wannan ƙarfe ce dankari, eh gaskiya dankari. A kawai he ya rawani ya tara mutane ya dankara musu wani ƙarfe, he ce dankari, sai su ce dankari, kuma hukata ne wallahi, dankari. Dan Allah akwai mamayewar Iblis irin wannan?
Wannan mutanen wa zato suke ku da kuke ibada mahaukata ne, wawaye ne, ba kuma san Allah ba, kafirai ne. Su da suke wancan abin rigirigin wancan, suna bin wannan attalili a taga zuti, baka ba san ba ko dan ina ne, kawai arnawan wajen Morocco. Wai waɗannan wai su ne suka san Allah, wai su ne suke kaza, wai su ne suke kaza. Kai yanzu wannan abin tsakaninka da Allah, ka yi wanka, ka sa babban riga, ka hau kujera, kana ba da wannan labarin. Yo, in ana neman dujal, ai an zo da gare ka, ƙananan dai kana ciki, domin duk wannan mutanen batar da su kake. In ana neman shedan a cikin 'yan adam, kana cikin shi, domin wannan mutumin shedani ne, saboda waɗannan mutanen da yake batarwa ya mamaye zukatansu da ƙarya, ya ruɗa su, ya gigita su, ba sa iya fahimtar me daidai me ba daidai ba, saboda ba sa tare da Alƙur'ani. Wa man ya'shu an dhikrir rahman, karanta mana wannan aya a karam kallah.
ومن يعش عن ذكر الرحمن نقيض له شيطانا فهو له قرين.
Ni za a yi?
وإنهم ليصدونهم عن السبيل ويحسبون أنهم مهتدون.
Hatta da idza ja'ana.
حتى إذا جاءنا قال يا ليت بيني وبينك بعد المشرقين فبئس القرين.
Abin da ya amfani, falan yanfa'akum al-yawma.
ولم يك ينفعكم اليوم إذ ظلمتم أنكم في العذاب مشتركون.
Allah yake cewa wa man ya'shu an dhikrir rahman, wanda rayuwar shi ya rayu ba ambatan Allah, ba karatun Alƙur'ani, ba karatun hadisan manzon Allah, ba fahimtar Ƙur'ani, sai fahimtar ƙarya, sai fahimtar zancen maguzawa, sai fahimtar zancen karnukan turawan mulkin mallaka, wanda suka taimaka ma turawan mulkin mallaka suka yi mulkin mallaka a Afirka. Kar ku manta, Shehu Tijjani daga cikin mutum na ɗaya wanda ya ba da gudunmawa kusan kashi 80 cikin 100 turawan Faransa suka mamaye wannan ƙasashen namu. Wannan mutumin wai shine waliyin Allah, waliyin taimakon turawan mulkin mallaka. Duk wannan bala'in da muke ciki na musibar turawa da wannan kidnapper da kake ga, ai duk kaga Faransa ce da Amerika suke tura, to wallahi duk taimakon Tijjani ne. Wai yanzu bayan ya cuce mu din wannan, wai kuma so ake wai mu dawo mu raka kiran su, wai abin da ya sanya an taba waliye ne suka yi hushi, shi ya sanya ake azabtar da mutane. Yanzu in ana so Allah ya huce, sai a zo a raka kiran sa attaluli, attalili, attagazuti, su wane ne, wane ne, waye ɗayan madani bu izzata albarbawi, su ta malmatu, wai irin wai su za a raka ambata Allah ya sauƙi. Shin dan Allah wannan abin yayi kama ma da addini? Da ni yayi kama da Allah? Ko bori ai ba irin wannan shi hankali a cikin shi. Wannan lokacin da suka yi nisa, wan shi azkirin rahman nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarin, sai ya zamanto an sallada musu shaydan, ya zamanto shine makusancin su. Fa innahum la yasuddunahum an sabili, shi kuma shaydan zai kare su daga fahimtar addinin Allah. An gane ko? Amma su da suke bannai, wa yahsabuna annahum muhtadun, sa tambahadin mutanen kirki ne, bisa shirya suke. Hatta idza ja'ana, sai an je lahira wurin Allah inda ba a komawa, babu ruju'i, sai su ga abin da suka yi asara ce, sai kai suna nadama banza, ya laitana, ya kai can mu, ina ma da za a ce tsakankanin mu da wannan shedan din da ya ɓadda mu nisan gabar da yamma. Allah ce wannan abin da suka yi ba zai amfane su ba, domin sun rige sun yi kafirci, kuma za su yi tarayya da su da waɗannan mutanen a cikin azaba. An gane ko? Da haka Allah ce zai kaskantar da su. Kataballahu.
كتب الله لأغلبن أنا ورسلي إن الله قوي عزيز.
Allah ce kataballahu la'aghlibanna. Allah ya riga ya tabbatar wa kanshi, ya wajabta wa kanshi, ya shara'anta ma kanshi, ya kaddara kaddarar da take la yukhalifu, ba za a iya saba mata ba, ba za a iya canza ta ba, wala yumani'u, ba za a iya hanawa ba, wala yubaddilu, ba wanda zai musanya abin. Bi annan nasarata Cewa cin nasara lahu ga Allah take, wali kitabihi wa rusulihi, tana ga littafin Allah da manzannin Allah, wa ibadihi almu'minina, tana ga bayin Allah mu'minin, fid dunya wal akhirah, a duniya da lahira. Wal aqibatu lil muttaqin, ƙarshe kyakkyawa yana ga masu tsoron Allah, ba ga waɗanda ba su da tsoron Allah ba. Ƙarshen ake dibawa, ba tsakiya ba farko ba. Ta iya yiwa farko ta yi daɗi, har ma ta ma munafiki daɗi, ta ma kafiri daɗi, ta ma fasiki daɗi, a tsakiya ma ji daɗi, amma daga ƙarshe kuma ya hallaka, ya asara. To ƙarshen ake dibawa, kamar yadda Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa inna lanansuru rusulana walladina amanu fil hayatid dunya wa yawma yaqumul ashhad. Lalle mu masu taimakon manzanninmu ne tare da wanda suka yi imani da su a wannan rayuwa ta duniya, haka ma ranar da kiyama za ta tsaya a kawo shaidu, to ran nan ma Allah ce zan taimake su. Yawma la yanfa'u adh-dhalimina ma'adratuhum, ranar da mushrikai udurin da za su kawo ba zai amfane su ba. Me ya sanya? Walahumul la'anatu, suna da tsinuwar Allah, walahum su'ud dar, suna da mummunan gida mai na ƙarshe mai muni na azabar Allah. Allah ka tsare mu. Da haka Allah ke cewa kataballahu la'aghlibanna ana wa rusuli, inna Allaha, lalle Allah alqawi, shi mai ƙarfi ne, al'adid, buwayye ne, annahu galibu, shine mai rinjaye, li a'da'ihi, ga maƙiyansa. Babu wani maƙiyin Allah da zai iya rinjayar Allah. Ku tsaya jama'a, mu yi imani da Allah. Allah ce babu maƙiyin Allah da ya isa ya rinjaye Allah. To shi kuma su wane ne ake rinjaye a ce an rinjaye Allah? Bayin Allah. Idan ka ga matsala ta samu musulmi, ba su tsaya kan addininsu ba ne daidai, raba ƙawa suka yi, jan hankalinsu aka yi, aka raba su da addini, aka raba su da girmama Allah, aka raba su da girmama manzan Allah. Shi yasa kullum muke jan hankalinmu. Ai dai na san dukkaninmu nan babu wanda yake so ya koma cikin ƙasƙanci da wulaƙanci da bauta, ko muna son haka? Da Allah zan tambaye ku, don girman Allah ku gaya mini, mun yarda rayuwar da muka yi da ƙasar Faransa ko wadda muke da ƙasar Faransa da ƙasashen Turai, rayuwa ce ta a amfane mu ko a cuce mu, tsakaninku da Allah? Ta cutar mu ce? Muna so a ci gaba da cutar mu? Muna da buƙatar ‘ya'yanmu su mori ƙasar nan ko ban buƙata? Muna da buƙatar mu kanmu mu bar kyakkyawan gado ‘ya'yanmu su tarda mun yi gwagwarmaya, mun nemi ‘yanci, sun zama ‘ya'ya, sun zama ingantattu, sun samu arziki, sun samu kwanciyar hankali, su rinka yi mana addu'a, ko ban buƙata? To jama'a, idan muna da buƙatar haka, ta ƙaƙa za a yi muna da buƙatar haka kuma mu bar Allah mu koma muna saɓan Allah? Ba a samun haka sai da komawa ga Allah. Sanda muka koma ga Allah a lokacin da aka ma Nijar barazana, a hanya ɗaya ce muka koma ga Allah, ta hanyar addu'a kaɗai. A lokacin nan ai ba dukkanin mazinata suka daina zina ba, ba duk masu saɓawa iyayensu suka daina ba, duk ɓarayi suka daina sata ba, ba dukkanin wasu azzalumai suka daina zalunci ba ko? Amma dai gaba ɗayan mu mun miƙa al'amarin mu zuwa ga Allah, mun yi imani da shi, muna roƙon shi ko? Allah kuma ya alƙawari, in kuka roƙe ni zan amsa muku. Ya amsa mana ko bai amsa mana ba? Ya mana kariya daga abin da muke tsoro ko bai mana ba? To da Allah me kuke nihi idan da yadda muka yi addu'a haka za mu koma mu rungumi ilimi, mu yi watsi da jahilci don mu san Allah? Idan da haka za mu yi gaskiya a kasuwanci, idan da haka za mu yi gaskiya a aikin gwamnati, idan da za mu yi haka gaskiya a aiki a wannan wurin iyayenmu da matanmu da 'ya'yanmu, me kuke tambahanin Allah in ta ɗauro sai an mana ruwan zinare ƙasar nan? To muna kiran mutane dan Allah mu koma mu ba Allah, mu kiyaye dokar Allah. Kada wani ɗan siyasar da bai san Allah ba kai ya raba ka da Allah. Kada wani jahili dan yana da babban riga da babban mota kana mishi kallon mai ilimi, shi kuma wawa ne mahaukaci dan bai san Allah ba. Akwai mahaukacin da bai ya kai shi ya raba ka da Allah. Wallahi Allah ce kataballahu la aghlibanna ana wa rusuli, sai ce inna Allaha laqawiyyun alim. Wallahi jama'a, Allah zai iya rinjaya kowace ƙasa, ko mun girmanta, ko mun ƙarhinta, ko mun wacinta.
Duk ƙarfin da ƙasa tana da shi, Allah zai iya dankwafe ta a minti ɗaya. Kuma Allah in zai yi abin ba sai ta hanyar da mu muka sani ba. Kuma mu mun ga wannan.